Sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari na Azare a wannan rana ta 15 ga watan Satumba shekara ta 2021, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan Safar na shekara ta 1443, a wannan majalisi na abokaina da kuma malaminmu Dr. Zubair Madaki, abokaina Malam Abubakar Musa Giyaɗe, wanda tare muka je Madina da shi. Allah ya haɗa mu a Madina tun daga ranar 1 ga watan Satumba na shekara ta 2002, muna tare da shi har zuwa yau lokacin da muka je Madina. Shi kuma Malam Usman Ibrahim Giyaɗe, shi ma na san shi tun a shekara ta 2003 lokacin da ya je interview, har kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara ya samu admission a 2004, muna tare da shi. Ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dacewa, abubuwa na alkhairi kuma da suke a wannan majalisai, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su lada. Kamar yadda aka gabatar, sunan topic ɗin da za mu ɗan tattauna a kai shine ƙa'idojin mu'amala da mutane. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci 'yan adam, kowanne daga cikinsu ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba. Idan mutum manomi ne, to yana buƙatar wanda zai saƙa masa kayan da zai sa. Idan mutum masaƙi ne, yana buƙatar likitan da zai ba shi abinci, likitan da zai ba shi magani. Idan mutum likita ne, to yana buƙatar maƙeran da zai ƙera masa ƙofa. Haka rayuwar take, wani yana taimakawa wani, ba wanda zai iya rayuwa ba tare da ya buƙaci ragowar mutane ba. Wannan yasa don mutum ya rage wa kansa matsaloli, to yana da kyau idan mutum zai iya ya san ƙa'idojin da ya kamata ya mu'amalanci mutane da su, saboda ta yiwu wannan sanin ƙa'idojin ya rage masa matsaloli tsakaninsa da mutane. Ƙa'ida ta farko daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine duk wanda za ka yi mu'amala da shi, to ka duba gurin da za ku iya ittifaƙi da shi. Yana da wahalar gaske ka samu mutumin da zai zamanto ɗabi'unku sun zama daidai wa daida 100%. Galibin mutanen da kake mu'amala da su, za ka samu cewa akwai gurin da kuka ittifaƙi, akwai kuma gurin da la'alla halinku bai zo ɗaya ba. Da haka idan ka ce sai kun yi mu'amala 100%, to za ku iya samun mushkila. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin ya kasa mutane kusan gida takwas. Yana cewa a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un alade haka yake. Ma'ana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci abubuwa masu daɗi masu yawa, amma shi alade yana cin najasa ne. To haka a cikin mutane akwai wanda inda za ka yi alkhairi guda 100, to in kai kuskure ɗaya shi zai yaɗa. Ya ce a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa yadda ka ga ɗabi'un kare haka suke, handama da babakere. Saboda haka inda zai samu mushen da zai ishi mutum 1000, in wani ya kusanto zai yi haushi ne. A cikin mutane, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un ɓera haka yake. Kullum idan bai yi ɓanna ba, ba zai ji daɗi ba. Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un jaki haka suke. Inda za ka koya mai Fatiha ba zai iya haddacewa ba, amma zai iya ɗaukar buhun dawa ko buhun masara a bayan shi. A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un raƙumi haka suke, kaushin zuciya da kuma hassada. A cikin mutane Akwai wanda ɗabi'unsa yadda ka ga ɗawisu haka yake, ko da bai da ko sisi, to zai yi ƙoƙari ya yi kwalliya yadda zai burge mutane. A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga maciji da kunama haka yake. Kullum idan bai cutar da wani da harshensa ko kuma da hannunsa ba, zai ji daɗi ba. A wani gurin kuma ya kasa mutane gida huɗu. Yake cewa a cikin mutane, a cikin Alfawa'id kenan, ya kasa mutane gida huɗu. Yake cewa a cikin mutane akwai wanda mu'amala da shi kamar mu'amala da abinci ne, ba za ka iya wadatuwa daga shi ba. Ya ce waɗannan su ne malamai waɗanda suka san Allah kuma suke aiki da iliminsu. Sannan na biyu ya ce a cikin mutane akwai wanda mu'amala da shi kamar mu'amala da magani ne, idan ka sha da yawa zai maka illa. Na uku yake cewa a cikin mutane akwai wanda mu'amala da shi kamar mu'amala ne da cuta, idan Allah ya jarrabe ka da mu'amala da shi ya kamata a yi maka ta'aziyya. Ya ce a cikin mutane akwai wanda mu'amala da shi kamar mu'amala da poison ne. Saboda haka dai a taƙaice ƙa'idar farko abin da take karantarwa shine duk wanda za ka yi mu'amala da shi ka duba gurin da za ku iya ittifaƙi, ragowa kuma sai a ba wa juna haƙuri. Ƙa'ida ta biyu daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine in kana so ku zauna lafiya da mutane ka dinga yabansu a abin da suka iya. Ko da a ce mutum mutumin banza ne kashi 90, amma akwai wani waje da yake da kirki, to in kana so ku zauna da shi lafiya yana da kyau ya zamanto cewa ka dinga yabansa a wannan ɓangaren. Mu'amala da mutane tana buƙatar siyasa ta rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana yin siyasa a zamantakewa da sahabbansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba wa sahabbansa title wanda za ka ga wani title ɗin da ya ba su ba su su kaɗai suka keɓanta da wannan title ɗin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan kowanne sahabi akwai abin da yake yabansa da shi. Da ya zo kan Sayyidina Abubakar yake cewa inda a ce zan riƙi wani badaɗi da na riƙi Abubakar a matsayin badaɗi. Da ya zo kan Sayyidina Umar ya ce baka taɓa bin hanya ba face sai shaiɗan ya bi wata hanya wacce ba ita ka bi ba. Da ya zo kan Sayyidina Uthman ya ce ya ba zan ji kunya wanda mala'ikun Allah suke jin kunyarsa ba. Ranar da za a daren da za a tafi yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zan ba da tuta gobe ga wani mutum wanda yake son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son shi. Allah zai yi buɗi a hannunsa. Wa ya kira ya ba wa tutar? Sayyidina Aliyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowace al'umma tana da amini. Aminin wannan al'umma shine Abu Ubaida. Idan kuna so ku ga ɗan aljanna wanda yake tafiya a bayan ƙasa, ku kalluwa. Na'am? Sai ce ku kalli wanda ya faɗa min ina da littafi zan ba shi kyauta. Wane? Idan kuna so ku ga ɗan aljanna wanda yake tafiya a bayan ƙasa, Muslim ne ya rawaito. Ku kalluwa. Na? Abdullahi bin Salam. Ina fatan mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa sahabbansa mu'amala ta ƙololuwa har wani sai ya zaci ma ba wanda ya fi shi. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa Amr bin al-As wata mu'amala ta ƙololuwa har sai da ya zaci duk sahabbai ma ba wanda ya kai shi. Sai ya ga dai bari ya tambaya yayi confirming. Sai ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa a cikin mutane wa ka fi so? Sai ya ce Aisha. Sai ya ce a maza fa? Sai ya ce babanta. Kaga mu'amala ya masa ta ƙololuwa shi yasa yayi wannan. Ƙa'ida ta uku daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine al-ittisalul jayyid. Ma'ana yana da kyau idan kana mu'amala da mutane kada kana magana da mutum kana taɓa waya. Za ku ga yanzu Allah subhanahu wataala ya jarabe mu da wannan. Wani ko da baban shi yake gaisa yana daddanna waya. Wanda kuma wannan yana daga cikin rashin kulawa da kimanta mutane a lokacin da kake magana da su.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kuka kalla, lokacin da ɗaya daga cikin kafirai ya zo wajen shi yana sauraron abubuwa, Utbatu bin Rabi'a ne ina ganin, ya zo yana maganganu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mai komai ba sai da ya kammala, ya saurare shi cikakke saurara. Sai da ya gama sai ya ce masa, "Afarakta ya Abul Walid? Ka kammala ya Abul Walid?" Sai ce ya kammala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ya fara magana. So yana da kyau ya zamanto in kana mu'amala da mutane, ya zamanto ka dinga yin shiru, kana sauraron su, kana ba su full concentration. Ƙa'ida ta huɗu daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine mutane ba sa son annaqdul mubashir. Mana in mutum ya yi laifi, ka faɗi laifin nashi direct, ko kuma ya zamanto cewa ka hau mumbari yadda malamanmu da yawa suke yi, a faɗi siffofin wanda ya yi laifin ko a faɗi sunan shi, wannan duk ba sunna ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi kuskure, in ya hau mumbari baya faɗan suna. Ma balu aqwamin yaf'aluna kaza, me yasa mutane suke yin kaza? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da aka zargi na Aisha da zina, kaga bai faɗi waɗanda suka zarge ta ba da ya zo masallaci, cewa yake yi sun zarge ta da wani mutum, ba abin da na sani game da shi sai alkhairi. Saboda haka mutane suna so idan suka yi kuskure ya zamanto ka dinga yi musu magana ta hanyar da za su fahimta, ba ta hanyar da zai zamanto cewa za ka fito da siffofinsu ba. Galibi wannan yana daga cikin hanyoyin da za su sa mutum ya ƙi ansar a abin da aka gaya masa. Ƙa'ida ta biyar daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine idan kana so ka samu sauƙin mu'amala da mutane, to duk lokacin da mutum ya maka kuskure, ka dinga tunano wata mummunar ɗabi'a da Allah ya jefi ɗan adam da ita a Alƙur'ani. Wannan yana daga cikin abin da zai sa ka samu sauƙi. Yanzu idan mutum ya zamanto cewa ka tsince shi a hanya yana jinjiri maraya, ka sa shi a firamare ya yi karatu, ka sa shi a sakandire ya yi karatu, ka sa shi a jami'a ya yi karatu, ka neman mai aiki, ka mai aure, kawai ranan nan ɗan wani abu kaɗan ya haɗo ku da shi, kawai sai ya kawo 'yan daba suka zane ka. Wace aya za ka iya tunanowa ta yadda abin da ya maka ba za ka ji komai ba? Kun gane tambayar? Ka yi wa mutum goma ta arziki cikakkiya, amma kuma shi kuma ya maka kankara. To wace aya za ka tunano ba za ka rama ba kuma ba za ma ka damu ba? Na mala. Wal kazimin al ghaiz, a wannan cewa kai a riƙe fushi, ya munanta ɗan adam ba ana. Na'am malam. Wa kana al insanu kafura, ai wannan mai yawan butul, mai yawan kafirci kenan ko? Na'am. A ita ma wannan ai tana, wannan aya za a iya fassara ta kan a maka ma. Amma wannan kayi mai goma ta arziki ne, shi kuma ya zo ya maka haka. Na'am mala. Innahu kana zaluman jahula. Innahu kana zaluman jahula. Kaga Allah ya siffanta ɗan adam mai yawan zalunci, mai yawan butulci. Mai yawan zalunci, mai yawan butulci. Ga fassarar sharhin Ashmawi. A miƙa masa. To kaga Allah subhanahu wataala sai da ya zo da sigatul mubalaga saboda kasancewa ɗan adam yana da yawan butulcin. Ɗayyib, yanzu misali kayi yanzu kamar Malam Usman ya yi masters, ya yi PhD duka a ɓangaren hadisi a Sudan. Kawai wani ɗalibi ya karanta wasu hadisai guda biyu a firamare. Sai Malam Usman ya faɗa abu, sai wani ɗalibi ya zo ya ce ba haka ba ne. Shi ga abin da yake gani. Wace aya za ka tunano ya zamanto Malam Usman ba zai ji komai ba?
Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Allah madaukakin sarki ya ce ɗan adam yana daga cikin halittun da suka fi kowace halitta gaddama. Ya ma fi kowace halitta gaddama. Mutum ka mai alkawari za ka ba shi ₦5,000 a ƙarshen wata, kawai washe gari sai ya maka sallama, ya ce shi gaskiya ba zai iya jira ba, ka ba shi 1,000 kawai ta ishe shi. Shi gaskiya ƙarshen wata ba zai kai ƙarshen wata ba. Mai yawan gaggawa ne, shi ma kaga sai Allah ya zo da sigatul mubalaga. So wannan ƙa'idar tana da amfani duk lokacin da mutum ya maka wani abu mummuna, to ka tunano Ƙur'ani in Allah ya sa ka haddace, sai ka tunano wata mummunar ɗabi'a da Allah ya faɗa a ɗan adam. So idan ka tunano wannan mummunar ɗabi'a, za ka cewa dama ba abu ba ne sabo. Wane ne ya amsa tambayar farko? To ga rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a haji. Waye ya amsa? Na'am? Wa kana al-insanu ajula. To ga hukunce-hukuncen jina na al'ada ka kai wa matarka. Na'am. Ala kulli hal, ƙa'ida ta gaba tana cewa duk mutumin da yake so ya yi mu'amala da mutane dole sai ya jura cutarwar da za su yi masa. Babu yadda za ka yi kai mu'amala da mutane face sai sun cuce ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min almu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Mu'minin da yake cakuduwa da mutane yake haƙuri akan cutar wasu, to ya fi muminin da baya haɗuwa da mutane ba kuma ya haƙuri akan cutar wasu. Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafinsa Al-Akhlaq was-Siyar yana cewa mutumin da ya zage ka ya fi wanda ya yabe ka. Ya ce saboda wanda ya zage ka ɗayan abu biyu ne, ko dai ya faɗi abin da dama kana da shi sai ya taimaka maka gyara, ko kuma ya faɗi abin da baka da shi to ya ma guziri ranar alkiyama. Wanda kuma ya yabe ka shi kuma ɗayan abubuwa guda biyu ne, ko dai ya zamanto ya faɗi abin da dama kana da shi. Yanzu idan na ce Dr. Usman Ibrahim Suleiman Alaramma ne kangara, na faɗi sabon abu, ya zama tasirul hasil a wajen malaman usul. Ko kuma ya faɗi abin da baka da shi, to shi kuma zai taimaka maka kai girman kai. Saboda haka Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa babu mutumin da zai zama jagora a cikin mutane face in dai yana so ya zauna lafiya sai ya yi sadaka da wani ɓangare na mutuncin shi. Ina fatan mun gane. A rayuwa da mutane tana buƙatar kyautata zato. Kyautata zato. Duk lokacin da zaka zauna da mutane yana buƙatar ka dinga kyautata musu zato. Allah subhanahu wataala yana cewa a cikin Alƙur'ani Suratul Hujurat ko ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran minadh dhann. Ya ku waɗanda suka yi imani ku nisanci mafiya yawa daga zato. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa inda zan ga giya a gemun ɗan uwana to da na ce zuba mai ita akai. Mana ba zan ce sha yayi ba, saboda tsananin kyautata zato. To haka ake so, amma yanzu za ka ga irin yadda muke yin rayuwa, ko ya aka ɗan ga wani ɗan motsi a tsakanin mutane, ko aka ga mutum ya yi wani abu, to sai a ce ai kaza ne, ai dama kaza ne. Wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai. Idan aka kawo daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine idan aka kawo maka magana daga wani, aka ce wane ya ce da kai kaza, to yana da kyau ka tabbatar da wannan maganar da ya gaya maka. Ko inda yadda za ka yi, in dai zagi ne ka kore shi. Wani mutum ya zo wajen Imamu Shafi'i sai yake ce masa wane ya zage ka. Sai Imamu Shafi'i ya ce masa in sadaqta fa anta nammam wa in kadhabta fa anta fasik. Ya ce masa in abin da ka faɗa gaskiya ne to ka zama annabi, idan kuma abin da ka faɗa ƙarya ne to ka zama fasiki. Zai ƙara zuwa? Shi kuma wani mutum ya zo wajen Hassanul Basari sai yake cewa da Hassanul Basari wane ya zage ka.
Sai Hassan al-Basri ya ce mai, amma waje da shaiɗanu rasulan gairak? Ya ce shaiɗan bai samu ɗan aike ba ne sai kai? Ya kuke gani, zai ƙara dawowa? Ina fatan mun gane. Daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine ka dinga mu'amala da mutane a matsayinsu na 'yan adam. Ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka mulki, ko ka zama malami, ko ka zama mai kuɗi, to kada ka manta cewa masinjanka da 'yan aikinka ku duka 'yan adam ne. Kada ka dinga wulaƙanta su, ka dinga tuna cewa ku duka 'yan adam ne. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Isra yana cewa walaƙad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr ko wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Saboda haka duk mutumin da yake son ya zauna da 'yan adam lafiya, to ya kamata ya zamanto cewa ya girmama ɗan adam ɗin. Kaga Abu Zar al-Ghifari, akwai lokacin da yake da bawa, sai ya aibanta bawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, innaka imru'un fika jahiliya. Ya ce kai mutum ne har yanzu akwai ragowar maguzanci a tare da kai. Abu Zar al-Ghifari tun daga nan, kamar yadda yake ba da labari, ko kaya zai yi sai ya yi wa bawan irin wannan kayan. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine duk mutumin da yake son mutane su girmama shi, to shi ma ya girmama su. Mutane ba sa ba da sadakar girmamawa. Duk mutumin da ka ji an ce wane ana girmama shi, in ka samu za a ga shi ma yana girmama mutane. Saboda haka da gumin goshi ake samun girma a wajen mutane. Kamar yadda wata arniya take cewa ihtiramun nasi laka shay'un taktasibuhu bi araqi jabinik wa laysa minnatan yatasaddaquna biha alayka. Girma da darajar da zaka samu a wajen mutane, to kana samun ta ne da gumin goshinka, amma ba su baka sadakar shi ba. Saboda haka duk mutumin da yake so mutane su girmama shi, to yana da kyau shi ma ya dinga girmama su. Amma in dai baka girmama mutane, to ba su taɓa kimanta ka ba. Yana daga cikin ƙa'idoji masu mahimmancin gaske a mu'amala da mutane shine tahadu tahabu. Ma'ana, ku dinga yin kyauta za a so ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci galaba da yawa wajen tabbatar da wasu mutane a cikin musulunci ta hanyar yi musu kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga yin kyauta wanda wannan kyautar ya tabbatar da wasu a cikin musulunci. Saboda dama yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shine bawa waɗanda ake fatan musuluncinsu ko ake so su tabbata a musulunci, ana ba su kyauta. Akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi garken dabbobi, ya ƙara ba shi garken dabbobi, yana komawa wajen mutanensa, sai yake cewa da mutanensa, kai, ni fa na je wajen Muhammad, na ga Muhammad yana yin kyauta ta wanda baya jin tsoron talauci. Saboda haka in mutum yana so mutane su girmama shi, su kimanta shi, ya dinga yin kyauta ko yaya take. Kada ka damu da ƙarancin kyautar da za ka yi, gwargwadon girmanka, gwargwadon darajarka, gwargwadon yadda za ka dinga yin kyauta. Ibn al-Qayyim yana cewa duk mutumin da yake yi wa mutane kyauta, to da wuya su masa hassada, ko da za su mai hassada, za su mai hassada mai sauƙi. Ina fatan mun gane. A ƙa'ida ta gaba ta nawa kenan? Wa yake ƙirgawa? Na? A ta fi shida. Ai mun wuce ta. Ba kwa ƙirgawa. To ni ma ba zan faɗa muku ba. Ƙa'ida ta gaba shine almudara, ma'ana faran-faran. Akwai mutanen da ba ka son su a zuciyarka, amma saboda sharrunsu da kuma matsalolinsu, To in dai kana son zaman lafiya, in kun haɗu da su ka dinga yi musu faran-faran. Saboda in ba haka ba za su iya ƙulla maka wani sharrin wanda ba za ka iya hayewa ba. Kamar yadda aka rawaito daga cikin magabata, wani daga cikin magabata yana cewa inna nabushu fi qulubi wa qulubuna tal'anuhum. Yake cewa mukan yi faran-faran a fuskar wasu, ya ce amma a cikin zuciyarmu muna la'antar su. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yayi sallama da shi, da zai fita sai ya ce ɗan dangi ya taɓe. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je suna hira, sai Nana Aisha ta ji ana ta hira ana ta raha. Bayan ya dawo sai take ce masa kafin ka fita fa ga abin da ka ce game da mutumin nan, amma kuma bayan ka fita gashi na ji kuna ta raha da sauransu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min sharrin nasi man ittaqahu nasu li sharrihi. Sai ya ce yana daga cikin mafi sharrin mutane shine wanda mutane suke jin tsoronsa saboda sharrinsa. Saboda haka akwai mutane da za ka yi mu'amala da su, idan kana ƙin su, in ka nuna musu ƙiyayya a fili, to za su iya zaman maka alaƙaƙai. So maimakon su zaman maka alaƙaƙai, sai ka iya bakin ƙoƙarinka, sai ka yi yadda ba za su iya cutar da kai ba. Saboda haka wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idoji masu amfani a mu'amala ta yau da kullum. Yana daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine in mutum ya saɓa maka, ya zamanto cewa in za ka ba da labari a kansa, ka yi mai adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da yin adalci ko? Akwai lokacin da ya zamanto cewa musulmi ya yi sata sai aka ƙala wa Bayahudi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Sai Allah su ba sai ya goyi bayan su. Sai Allah ya saukar da ayoyi masu yawa a suratul Nisa yana faɗakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da yayi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takul lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allaha kana ghafurar rahima. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Ma'ida yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Sai ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayyar da take tsakaninka da wani ta hana ka adalci. Zaka ga da yawa daga cikin mutane idan ka mai kuskure to sai yayi condemning ɗinka duka. Ka mai kuskure ɗaya sai yayi condemning ɗinka duka. Yunus Sadafi yana cewa ban taɓa ganin wanda ya fi Shafi'i hankali ba. Ya ce akwai lokacin da muka yi saɓani da Shafi'i, muka rabu da shi baran-baran, kowa ya tafi gida. Ya ce bayan na koma gida kawai sai na ji ana ƙwanƙwasa mun ƙofa. Da na ji ana ƙwanƙwasa mun ƙofa sai na ce waye? Sai aka ce Muhammad bin Idris ne. Ya ce ne ta tunani waye Muhammad bin Idris, waye Muhammad bin Idris. Can dai ya tunano cewa ba wani Muhammad bin Idris da ya sani in ban da Shafi'i. Saboda haka sai ya buɗe ƙofa. Da ya buɗe ƙofa sai ya ga Shafi'i. Sai Shafi'i ya ce masa ala yumkin an nakuna ikhwa wa in ikhtalafna fi mas'ala. Yanzu ba zai yiwu mu zama ‘yan uwan juna ba ko da mun saba a mas'ala. Yanzu idan na tambaye ku, maki nawa mutum yake buƙata bayan rahama Allah? Maki nawa mutum yake buƙata a cikin 100 ya shiga aljanna? 70. ‘Ya'yan wuta za su yawa. Na? A 50 yana tozon larafi. Na? Ba wanda ya cinka. Yanzu duk ba ku san pass mark na shiga aljanna ba? A 40 yana wuta. A sosai kuwa. Na?
100 ai sai mala'iku. Su ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Na'am? Har yanzu ba wanda ya cinka. Nawa kace? Na? A'a. 41 ma ɗan wuta ne. Wanda ya faɗa shi ma zan ba shi littafi. Na? 10? Wai. Maki a saurara tunda duk ba ku san pass mark ɗin ba. Bayan rahama Allah subhanahu wa ta'ala, yanzu idan aka ɗora, aka ajiye sikeli ranar alƙiyama, aka ɗora kyawawan ayyukan mutum da ayyukansa na alhaki. Ayyukan alhaki suka fito 49.99, ayyukan lada suka fito 50.1. Ina za shi? To kun ga bayan rahama Allah abin da mutum yake buƙata shine 50.1. Bai kai 51 ba. Shine ma'anar faman saqulat mawazinuhu da kuma wa man khaffat mawazinuhu, shine ma'anarsa. Ko yaya ya ɗara. To irin haka ake so mutum shi ma ya dinga mu'amala da mutane. Duk mutumin da ya zamanto alhairinsa ya fi sharrinsa yawa, ko yaya yake, to kai ma ka mu'amalance shi, tunda wanda ya haura 50 ko da da ɗigo ɗaya ne, bayan rahama Allah subhanahu wataala, tunda ba da ayyuka ake shiga aljanna kawai ba, bayan rahama Allah, to in dai ayyukansa na alkhairi Allah ya kai su sun haura 50 ko da ɗigo ɗaya ne, haka zai shiga aljanna. Shi yasa wani lokaci Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cikin gidansa sai wani ya ƙwanƙwasa mai ƙofa. Da ya ƙwanƙwasa masa ƙofa kawai sai ya fito. Da ya fito sai bai ga mutumin nan ba. A'a, sai aika a nemo shi, sai aka nemo mutumin. Sai ce da mutumin, ya aka yi ka ƙwanƙwasa ƙofa kuma na zo ban ganka ba? Sai ce, dama abin da ya faru shine na kawo maka ƙaran matata ne, kuma sai na ji kai ma kuna rigima da matarka, shi yasa sai na ga bari na koma. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, eh, abin da ya faru shine wannan matar tawa da ka gani, haƙuri nake da ita. Me yasa nake haƙuri da ita? Yake cewa innaha radda'atun li atfali, khabbazatun li ta'ami, ghassalatun li thiyabi, wa yaskunu qalbi biha anil haram. Yace wannan da kake gani ita take wanke min kayana, ita ce take min abinci, ita ce take shayar da yarona. Yace kuma zuciyata tana nutsuwa da ita daga barin haram. Yace ni ma matata haka take. Yace to aje a ci gaba da haƙuri. Saboda haka shi yasa kaga ko a tsarin aure Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Ba zai yi mumini ya ƙi mumina ta kowace fuska ba, amma in wasu ɗabi'un ba su masa ba, to zai samu wasu ɗabi'un sun masa. To saboda haka irin yadda Allah yake mu'amalantar mu, ya zama ba sai ka samu 100% za ka shiga aljanna ba. Aljannatin ma aka yi su hawa-hawa. To haka ya kamata kai ma ka dinga mu'amala da mutane. Duk mutumin da alhairansa ya ɗara sharrin shi yawa ko da kaɗan ne, to kakkai kwandemin ɗinsa. Sai ka koma zuwa ƙa'ida ta farko. Wacce ce ƙa'ida ta farko? Na? Wacce ce ƙa'ida ta farko? Wacce ce ƙa'ida ta farko? Ma'ana ka kalli daidai inda za a iya mu'amala, rago kuma a bawa juna haƙuri. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane tana cewa waj'alna ba'dakum li ba'din fitna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun sanya sashin ku ya zama fitina ga sashi. Haka Allah ya halicci rayuwar 'yan Adam. So kaga wannan ayar daga cikin abin da zaka fahimta a cikinta ta ɓangaren mu'amala shine Rayuwar 'yan adam za a samu cin dunduniya a cikinta. Tunda Allah ya sa sashi ya zama fitina ga sashi. So kaga a bisa wannan ayar, idan ka fahimce ta da kyau, ba za ka yi mamaki dan ka je neman aure ba, babanka ya zagaya ya ce ka a baka. Allah ya sanya sashi ya zama fitina ga sashi. Idan ka fahimci wannan ka'idar ta mu'amala da mutane da kyau, wala za ka samu sauƙi mai yawa. Saboda duk wanda ya cutar da kai, to dama za ka tuna cewa ga abin da Allah ya faɗa. Shi yasa kaga da Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, haƙuri ko kar ku yi haƙuri, wa kana rabbuka basira. Allah yana ganin duk abin da yake faruwa. Saboda haka idan ka fahimci wannan, wannan yana daga cikin abubuwan da za su sa ka samu jin daɗi. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane tana cewa la talum ahadan asaka Allah tulam. In dai baka so a zage ka, kai ma ka zagi wani. Galibin mutane in dai ka aibanta sai sun rama. Sannan in dai kana aibanta mutane, to kai ma sai Allah ya kawo waɗanda za su aibanta ka. So duk mutumin da baya son wani ya zage shi, to shi ma kai ya taɓa kowa. An rawaito daga Hassanul Basri yana cewa na ga mutane da yawa suna da aibubbuka, amma lokacin da suka yi shiru game da aibubbukan mutane, sai mutane suka yi shiru game da aibunsu. Ya ce akwai mutanen da na gani ba su da aibi, amma da suka yi magana akan aibubbukan mutane, sai da mutane suka ƙirƙirar musu da aibubbuka. Saboda haka galibin mutane a yadda suke, in dai ya zamanto cewa ka zage shi, to shi ma sai ya rama, ba zai taɓa barin ka haka ba galibi. Idan kuma kana zagin mutane, ko da wanda ka zaga ɗin bai rama ba, to za ka samu wani suna zagin ka haka kawai. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane, kalamul aqrani yutwa wala yurwa. Wannan ƙa'ida Imamu Zahabi ya faɗe ta a cikin Siyar A'lamin Nubala. Ma'anar kalamul aqrani yutwa wala yurwa, duk mutanen da ka sani cewa tsararrakin juna ne, ko a neman ilimi, ko a neman kuɗi, ko a siyasa, ko a mulki, to abin da ya fi dacewa idan ya ɗaya ya aibanta ɗaya, kakka ansa. Shine ma'anar kalamul aqrani yutwa wala yurwa. In dai ɗaya daga ciki ya aibanta ɗaya, to abin da ya fi kamata kawai duka ka nannaɗa maganganun ka watsa su kwandon shara. Ina fatan mun gane. Allah ne mafi sani, wasu daga cikin malamai sun ce abin da ya sa Imamul Muslim, duk da Imamul Bukhari malaminsa ne, bai rawaito hadisin Bukhari ko guda ɗaya ba da sanadinsa zuwa Imamul Bukhari, bai rawaito shi a cikin sahihinsa ba, saboda abin da ya faru tsakanin Imamul Bukhari da kuma ɗaya daga cikin tsararrakunsa a Zuhuli. Haka wasu daga cikin manazarta suka faɗa. Duk daga Malam Usman malamin hadisi ne, yana kusa da ni. Saboda haka asali wannan ƙa'idar tana da mahimmanci, za ka huta da abubuwa da yawa idan ka fahimci wannan ƙa'idar yadda ya kamata. Cewa duk waɗanda ka san tsararrakin juna ne, to kakka anshi aibantawa ɗaya daga cikin ɗaya. Wannan ƙa'idar musamman malaman hadisi suna yawan maimaita ta kuma suna amfani da ita. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine mutane ba sa son wanda baya manta kurakuransu. Matarka ta maka laifi sai ka ce shekaran jiya ma haka kika yi, bara ma da na kawo miki kayan sallah haka kika raina, rannan ma da mahaifiyata ta zo baki gaishe ta ba. Mutane ba sa son mutumin da baya manta kuskurensu. Mutane suna son mutumin da idan aka yi kuskure zai manta da shi. Amma wanda zai dinga maimaita abubuwan da suka gabata, to wannan mutane ba sa son shi. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane tana cewa man arrada nafsahu littuhumati fala yalumanna illa nafsahu. Duk wanda ya kai kanshi inda za a tuhume shi, to in aka tuhume shi kai ya zargi kowa sai kanshi.
Wata mace ta yi sallama daga ƙofar gida za ta zo gidanka, matarka ba ta nan. Kawai maimakon ka ce da ita matar ba ta nan ta juya, yadda ka barta ta shigo gida kuka gaisa minti 2 minti 3 sannan ta fita. Idan wani ya ce ka yi zina da ita, wa ya jawo? Na? Kamata ya yi tun daga waje idan ka ji sautin mace matarka ba ta nan. Kamata in ka ji sautin mace matarka ba ta nan tun daga waje kawai sai ka ce ba sa nan, ba sai ka bari sun shigo ba. Idan ka bari suka shigo to duk abin da aka faɗa a kanka kai ka jawo. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu wani lokaci yana tafiya da daddare da tsakar dare, kawai sai ya ga wani mutum da wata mace kawai sun tsaya, sai ya ɗauki bulala ya tsula wa namijin. Sai namijin ya ce matata ce fa. Sai ce matarka ce, amma za ku tsaya a tsakiyar dare ku jawo musulmai su ci naman ku? Sai ba Sayyidina Umar uzuri ya ce wallahi yanzu zuwan mu kenan, mun zo ne daga tafiya muna ƙoƙarin mu samu inda za mu tsaya. So duk gurin da yake na tuhuma ne ya kamata kai maza maza ka warware shi. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi da Safiya ta kai masa ziyara, ya tsaya da ita a ƙofar masallaci. Wasu sahabbai suna ganin shi suka yi sauri za su tafi. Kawai sai maza ya gaya musu ya ce innaha Safiya. Ya ce Safiya ce wannan. Saboda haka duk abin da ka sani na tuhuma ne, to ya kamata ka nisance shi. Yasa kamar yadda wasu malaman suka faɗa a wajen ta'arifin sabiqun bil khairat da Allah subhanahu wataala a suratu Fatir ya raba mutane gida uku. Akwai zalimun li nafsihi, akwai muqtasid, akwai kuma sabiqun bil khairati ko bi iznillah. Kaga suka ce zalimun li nafsihi su ne waɗanda a aikata zunubai a aikata kuma aikin lada. Waɗannan su ne zalimun li nafsi. Shi kuma muqtasid shine wanda yake yana aikata wajibai yana kuma barin muharramai, amma zai iya yin makaruhai kuma zai iya barin wasu mandubat. Su kuma sabiqun bil khairati bi iznillah, yadda wasu malaman tauhidi suka musu tarifi, su ne waɗanda suke aikata wajibai, suke aikata mandubai, suke barin haram, suke barin makaruhi, sukan bar wasu ma abubuwan da Allah ya halatta. Ina fatan mun gane. Ka'ida ta kusa da ta ƙarshe, saboda lokaci ya fara tafiya, ga kuma manyan malamai su ma za su yi taliki. Mu'amala da mutane tana buƙatar ƙarfin tawakkali. In dai kana so kar wani ya dinga tayan maka da hankali, ya zama kana da ƙarfin tawakkali. Idan kuka kalli hadisi na 19 a cikin arba'una hadith, mana a cikin littafin nan mai hadisai 42 wanda Imamun Nawawi ya tattara. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafaɗar Abdullahi dan Abbas, ya ce masa ya gulam ihfazillah ya faska. Ya ce ya kai ɗan adam ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Sannan ya ce masa ka sani inda a ce mutane dukkansu za su haɗu da niyyar su cutar da kai da wani abu, ba su cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta zai cuce ka. Rufi'atil aqlam, alƙalman da aka rubuta ƙaddara da su an ɗaga su sama, an ɗauke su. Wajaffatus suhuf, da jimawa kuma takaddun sun bushe. So ba wani sabo yanzu, duk abin da za a maka yanzu a duniya dama Allah ya riga ya rubuta shi. Saboda haka wani yake cewa yana mamakin ‘yan adam, za ka ga mutum duk kidahumancin babar shi za ta iya riƙe ciki har ta haife shi. Lokacin da aka haife shi yana ɗan jinjiri, inda wani zai kwara mai mari zai mutu saboda raunin shi. Ya shekara 2, ya shekara 3, saboda raunin shi da wani zai mai kutufo mai ƙarfi zai faɗi ya mutu. Amma sai ka ga mutum sai bayan ya girma ya zama wani abu babba, sai ka ga yana tunanin wai suwane da suwane da suwane in baka bi su ba za ka samu matsala a rayuwarka. Bayan a lokacin da ya fi rauni, amma kuma Allah subhanahu wataala ya kare shi, ya katange shi daga matsalolin mutane. Amma kuma sai ya dinga tunanin bayan ya girma in ba wane da wane ba zai yiwu ba. Yana buƙatar ka zama kana da ƙarfin tawakkali.
Duk wanda ya zage ka, kakka damu. Wasu daga cikin manazarta suna cewa duk mutumin da ya zage ka to kana gaba da shi ne, saboda mutum baya ganin abin da yake bayan shi. Yanzu abin da yake bayan ka baka hange shi ba. So duk wanda ka ga yana ta zagin ka, akwai wani abu da ka fi shi, ko da ba ta ko ina a rayuwa ba. Saboda haka shi yasa Khalid bin Walid wani ya zo ya ce masa wane yana zagin ka, sai ya ce tilka sahifatuhu falyamla'aha bima sha'a. Ya ce littafinsa ne ya je ya cika shi da abin da ya ga dama. Ya kake gani in ka zama haka? Duk wanda ya zage ka, ka tuna cewa tilka sahifatuhu falyamla'aha bima sha'a. Littafinsa ne ya je ya cika shi da abin da ya ga dama. Hassan al-Basri aka ba shi labari wani mutum yana zagin shi, kawai sai ya sayi kyauta ta kayan marmari ya kai mai, sai mutumin kunya ta kama shi. Sai ya ce to, karamakallah, mu kuma da muke zagin ku shine har da kyauta. Ya ce haba mala, ai wannan ba yawa, mutumin da yake baka kyawawan ayyukan shi dan an dan baka wannan ai ba yawa, ba komai. Kaga wannan shine kololuwa a tawakkali. Saboda kwata-kwata baka wani damu da shi ba, ba wani abu, wala za ka yi bacci. Idan ka riƙe waje alna ba'dakum li ba'dhin fitna, ka riƙe quwwatut tawakkul, wala ba wanda zai hana ka bacci. Duk wanda ya zage ka kawai tilka sahifatu falim la bima sha. Amma za ka iya ka sai mai kyauta, kai ma ka kai mai, saboda ka mai mukafa, ya maka kyauta kai ma ka mai. Ƙa'ida ta ƙarshe, saboda malamai suna nan, zan taƙaita a ita, shine tuba daga zunubai. Ma'ana duk lokacin da ka ga mutane suna yawan zagin ka, wancan ya zage ka, wancan ya zage ka, yau ku yi faɗa da wancan, gobe a ji kanku da wancan, to ya kamata ka je ka yi istighfari, ka samu kalwa. Ka samu kalwa ka yi istighfari. Zai iya yiwuwa a wani abu kai wa Allah, Allah ya fito ma ta wannan hanyar. Al-Fudail bin Iyad yana cewa inni la'asi Allah fa ara dhalika fi khuluqi dabbati wa imraati. Yace da yawa nakan saba wa Allah sai in ga tasirin saban a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawana. Matarka ku yi ta faɗa, kai baka san dalili ba, ita ma bata san dalili ba. Yau tayar ka ta fashe, jibula giretan ka ya samu matsala. Ya kamata ka yi istighfari, saboda baka san menene ya haɗo ku da Allah ba. Wala akwai wata kissa da Ibn al-Qayyim ya faɗe ta, ina ga Bada'iul Fawaid na karanta ta. Har yanzu idan na tuno kissar tana bani mamaki. Ibn al-Qayyim yake cewa wani mutum ne wani yake zagin shi, sai ya ce mai ɗan dakata. Sai ya shiga gida ya yi istighfari, ya tuba izuwa ga Allah, ya kankan da kai izuwa ga Allah. Yana fitowa mutumin ya kasa zagin shi. Sai mutumin ya tambaye shi ya ce ya kai na kasa zagin ka? Sai ya ce tubtu ila Allah allazi sallataka alayya. Ya ce na duba ga Allah da ya ɗora ka a kaina. Saboda haka idan ka ga zagi ko ta ina ka rasa daga inda yake fitowa, ka istighfari. Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Al-Wasiyatu Sughra yake cewa duk mutumin da mutane suke zagin sa, shi ma ya koma yana zagin su, yace fa'alam anna musibatahu musibatuhu. Duk mutumin da mutane suke zagin sa ya koma yana ramawa, to ya kamata ka sani tabbas wannan mutumin shi ma ya shiga cikin musiba. Wana in ana zagin ka kaga fitintunu sun yi yawa, to kawai ya kamata ka ware ka nemi kalwa. So dai a taƙaice waɗannan ƙa'idoji ne sama da guda 20 muka faɗe su. Insha Allahu ta'ala muna fatan za su iya yin amfani a rayuwarmu ta yau da kullum. Kafin na miƙa abin magana zuwa ga ragowar malamai, zan ɗan yi 'yan tambayoyi ko da guda biyu ne insha Allahu ta'ala. A ƙa'ida ta farko da na faɗa, wacce ce ma ƙa'ida ta farko? Na'am, mece ce ƙa'ida ta farko? Yawwa, ma'ana da wahala ka samu mutumin da halayenku ya zo 100%. Saboda haka sai ka in kowa aka kalle shi ka ɗan ɗauki gurin da za a iya ittifaƙi, sai a yi mu'amala ragowa ba juna haƙuri. To, ina ce Ibn al-Qayyim ya kasa mutane gida takwas. Waye zai iya gaya mun guda bakwai daga ciki?
Kowanne fa in ka faɗa za ka faɗa min dalilin da yasa suka yi kama da abin. Kai ka ci littafi ai. To ga wani can a bakin ƙofa, miƙe bismillah. In ya faɗi biyar ɗin za a bashi, miƙe. Na'am, malam mai Facebook ɗan haska min shi, saboda a gan shi. Na'am, kace na ɗaya, akwai wanda yake kama da alade, ta ina yake kama da alade? Eh, in kana da ɗabi'u 100 shi guda ɗaya zai gani mummuna ya yaɗa. Shi alade to me yake yi? Yawwa, duk da Allah ya halicci abubuwa da yawa masu kyau, amma shi alade najasa yake ci. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai mai ɗabi'a irin ta kare a cikin mutane. Yawwa, sai dai ya ci shi kaɗai, in wani ya kusanto ma zai yi haushi. Yawwa, eh, to biyu kenan. Na uku, akwai mai ɗabi'a irin ta ɓera. Shi kuma ya yake na? Kullum sai ya yi ɓanna zai ji daɗi. To, saura na uku ya faɗa ko? Saura na huɗu ta, akwai mai ɗabi'a irin ta? Akwai mai ɗabi'a irin ta ɗawisu. Ko ba shi da komai zai kwalliya don ka a ji kunya. Na'am, to huɗu kenan, saura na biyar, ka a dinga mai wahayi fa. Akwai mai ɗabi'a irin ta raƙumi, ya yake shi kuma? A'a, zaɓi ɗaya dai. Yawwa, hassada da kaushin hali, to biyar kenan. Na shida. Akwai mai ɗabi'a irin ta jaki. Eh, zai iya ɗauka. Zai iya ɗaukar buhun dawa amma ba zai iya haddace Fatiha ba. Akwai mai irin ɗabi'a maciji. Shi kuma maciji da kunama ya yake? Yana gida cikin sauri zai tafi majalisa saboda ya ci naman wani. Yawwa, to, ka gama ko da saura? Ya faɗi bakwai. Ya faɗi bakwai ko? To ga sharhin littafin Ahalari. A miƙa masa. Tambaya ta ƙarshe, yanzu kamar yadda na gaya muku na faɗi ƙa'idun da ku ba ku lissafa ba, na faɗi ƙa'idoji kusan guda 21 na mu'amala da mutane. Wane ne zai iya lissafa min ƙa'idoji guda bakwai a ciki, 1 bisa 3 kenan? Ƙa'idoji guda bakwai, kawai ba sai ya yi dogon bayani ba, in ya ɗan faɗi ƙa'idar da ma'anarta shi kenan. Ba kuma sai ya jera su ba. Na'am. Miƙe, miƙe. Ɗan haska shi shi ma.
Na ɗaya akwai haƙuri da mutane.
Haƙuri da mutane, ma'ana duk wanda zai mu'amala da mutane sai ya yi haƙuri da su. Ɗaya.
Na biyu akwai yawan kyauta.
Yawan kyauta, ka ce akwai kyauta kawai.
Akwai kyauta.
Yawwa, eh, ba yawa ba. Eh, biyu kenan.
Na uku akwai tawakkali.
Ƙarfin tawakkali. Ka yadda ba wanda zai iya cutar da kai sai in Allah ya rubuta. Uku kenan.
Na huɗu akwai
To an ga samu ba wani dama. Wa zai iya gaya mun guda bakwai banda wannan ukun? Banda waɗannan uku ina so ne su zauna a ƙwaƙwalwarku aƙalla ko rabi. Kun ga yau na fara zuwa Azare, ban taɓa shigowa Azare ba sai yau. Ban sani ba kuma ƙila ba zan ƙara dawowa ba. Amma na ɗan yi ajiya kaga ba laifi. A'a, banda na biyar lala za ka yi ai. Wancan ai tilka ummatun qad khalat. Laha ma kasaba dole kun ma kasabtum.
So yanzu lala za ka yi ukun ka ɗauka kakka lissafa min da su. Yanzu bakwai nake so fresh, wa zai yi? Kai kamar baka shirya ba, tashi mala. Na ɗaya, eh.
Na ɗaya, ana so ka zama mai yabon mutane a mafi alherin halayen.
Yawwa, ma'ana ko da mutum ɗan iska ne kashi 90, in akwai kashi 5 da ya ƙware, sai ka ɗan dinga tara mai ƙasa. Yana shan wiwi, yana shan taba sigari, yana ɗan leƙa gidan mata, amma yana biyayya ga babar shi. To in kun haɗu sai ka dinga gaya mai biyayyar da yake yi wa babar shi. Eh.
Na biyu ka kasance
Ka kuma ana yaban ka sallah.
Malam.
Eh, je ka.
Na biyu ka kasance mai sika fuska ga mutane.
Mai sakin fuska, eh.
In ka ga mutum ko da kana tunanin zai cutar da kai, to ka zama ka shirya don ku rabu lafiya saboda kai.
A yi faran-faran. Eh, eh, yawwa, eh, yayi. Eh. Kakka jira wahayi, ka dogara da kanka.
Malam, sauran biyu.
Eh.
Na'am, na uku malam.
Eh. Kabba ku kasa cin littafin nawa. Na uku.
Na uku, malam, ka kasance mutum mai
Eh. To daga kai na haƙura. Wa zan zaɓa? Mutum ɗaya zan zaɓa daga shi na haƙura ba zan sake nema ba. Ka shirya bakwan? Kana hararo su? To tashi.
Na farko mutum ya kasance mai siyasa a lokacin da yake mu'amala da jama'a. Sannan mutum ya kasance mai ɓoye aibin mutane. Ko da mutum ya maka laifi kar ka yarda kana bayyana wa mutane.
Ka dinga siyasa kuma ka dinga ɓoye aibin mutane. In ka zo huɗu ba wani ya yi kuskure kar ka faɗi sunan shi ko siffar da za a gane shi da direct.
Sai ka zamto mai girmamawa kamar respect.
Ka dinga girmama mutane saboda mutane ba sa ba wa mutum girma a banza.
Sai ka zamto mai uzuri kuma.
Na'am?
Uzuri a mu'amala, uzuri. Mutum ya maka laifi, kar ya maka ɗaya ya maka biyu, kar ka yawan acting haka. Kana uzuri a mutane. Yawan maimaita.
Kakka maimaita in yi maka. To nawa ya faɗa kenan? To sai kuma wanne?
Mutum ya zamto mai taushin hali.
Na'am?
Hali, taushin hali, taushin hali.
Eh. Na'am.
Yawwa, yawwa, na biyar kenan.
Kai?
Taushin hali, mai sassanyen zuciya. Kar mutum ya zamto mai saurin ɓacin rai in an yi masa abu.
To wannan dai ka haɗo shi, mu je dai. Ai wancan haƙurin da aka faɗa ɗazu ya shiga ciki. Je ka na shida, na shida je ka.
Yawwa, yawwa,
Je ka, je ka na shida.
yawwa, sai na shida.
A'a, ka diga ka saurara, kaka saurare su, eh, na shida.
Yawwa, sai na shida. Mutum ya kasance a duk lokacin da yake tare da jama'a, ko da suna da bambancin aƙida, ya zamto kar ya zamto yana nuna warayya ko ya zamto dai ko da akwai bambancin aƙida, ya zamto aƙida. Mai sauƙin aƙida ne, mai sauƙin aƙida.
Ba mu faɗi wannan ba.
Aka ba da example da Imam Shafi'i da kuma waye.
A'a, ba sauƙin aƙida muka ce ba ai.
Yawa, yanzu mutum ya kasance ko da aƙidarsa da wani da wani da wani.
Je ka wani ban da wannan, kana da huɗu, sai wanne?
Da shida kuma ce shida ba
Au? To je ka.
Eh, saura ɗaya ne.
A wannan ai ba mu anshe shi ba.
Yawa, sai na shida.
Eh.
Mutum ya kasance mai girman mutane.
An faɗe shi ai.
An faɗi mutane yawa, sai na shida.
Mutum ya zama
Mutum ya zamto mai kyauta.
Ita ma an faɗa.
To mutum ya kasance yana mu'amalar jama'a, su haɗu a gurin da suka zamto kamar interest su zo ɗaya, duk da cewa akwai bambanci, amma duk gurin da suka zamto interest su zo ɗaya suka kasance sun haɗu da wannan ɓangaren suka ci gaba da mu'amala.
To na bakwai.